Duk wanda zai ma wasa da 'ya'yanka sai inda ƙarfinka ya ƙare. Duk wanda zai ma wasa da iyayenka sai inda ƙarfinka ya ƙare. Duk wanda zai ma wasa da dukiyarka sai inda ƙarfinka ya ƙare. To me yasa zaka bari wani da sunan addini zai ma wasa da addinin ka da aljannarka? Kawai mutum ya kifaro ni kawai rinka zai zo rinka shara da ƙarya, ba aya ba hadisi, kuma ka yadda. Wannan zai yi? Ba zai. Shi ne abin da ba mu yadda ba. Misali, manzo Allah ya zo koya mana salati nasa, kai kuma ka kawo naka, ka ce kuma naka yafi na annabi. To ya za mu yadda da wannan? Ba za mu yadda da wannan ba. Manzon Allah a cikin shiryarsa ta Qur'ani da Sunna ya gaya mana a duniya ba wanda ya ga Allah. Kai ka zo ka ce mana kana ganin Allah, to ya za mu yadda da kai? Qur'ani da hadisi sun tabbatar mana manzon Allah bai san gaibu ba. Kai kuma ka zo ka ce mana ya san gaibu. To da Qur'ani da hadisi za mu yadda ko da kai? To wannan ita ce rigimar, ita ce dagar. Qur'ani ya zo ya ce mana an halicci Annabi Isa ba mai ba uba. Shi sa can gurin da ya ce wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya, kaga bai ce ni mai biyayya ne ga iyaye na maza, ya sai ce ga mahaifiyata. Saboda Annabi Isa, Allah ya halicci Annabi Adam ba uwa ba uba, ya halicci Hawa'u sai uba ba uwa, sannan ya halicci Annabi Isa da uwa kuma mai ba uba. Mu kuma zo tattara mu yake halittar mu da uwa da uba dan ya tabbatar ma da cewa wallahu ala kulli shay'in qadir. To wannan shine abin da nassoshi suka tabbatar. Kawai sai a samu wani malami da ya mutu a 1975 sai ya ce wai Annabi Isa yana da uba ko mahaifinsa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma kace wannan ba gaskiya ba ne, a cewa makiyin annabi. Da wanda ya wa annabi ƙarya da wanda kuma ya kore ƙaryar da aka yi wa annabi, waye makiyin annabi? Kullum da annabi ƙarya, wa annabi ne baban Annabi Isa. Wannan irin kwama talati. To shi sa za ga kullum irin wannan wa'azi da jan hankali sai an ringa yin su. Abin da za ka zauna a kansa ka tsira shine Qur'ani da hadisi, shine abin da Allah ya ce ka bi. Allah ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi fa ulaika humul faizun. Duk wanda ya wa Allah da'a da manzon Allah, ya musu da'a, ya ga girman Allah, ya ji tsoron Allah, to waɗannan su ne za su rabauta a ranar alkiyama. Ma innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. In Allah da manzon suka kira ka, kawai ka ce mun ji mun bi. Kuma Allah ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku ɗauka imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah sallama a yayin da suka kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Me zai raya ku? Shine Qur'ani da Sunna. Ko manzon Allah sallama ya ce taraktu fikum amrayn lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnata rasuli. Na ba muku abubuwa guda biyu da ba za ku taɓa ɓata, shine littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa na sha biya muku magana, bari mai mutu muku. Duk wani mara gaskiya ko ɗan bid'a ko mushriki ko wani mai aikata laifi, za ga ba wanda ya tsana sai malaman sunna. Ko waye, duk wani ɗan bid'a kai ka tuno shi yanzu, ko wancan wanda yake cewa shi da Qur'ani kaɗai zai aiki, kullum ba abin da yake sai me? Sai zagin malaman sunna. Me yasa? Saboda ya san su ne suke da ilimin da za su warware dukkan shubhar da zai kawo. To da haka bari ya bi su da zagi. Ya san cewa duk wanda ga yana zagi kuma ai bai da hujja ne. In kana da hujja, me na zagi? Ai mai abin faɗa baya faɗa, sai dai ya faɗa. To amma sai ga zagi. Hatta yanzu da yawa daga cikin 'yan fim wanda za ga sun fito suna ƙalubalantar malaman sunna, za ga dalilin da yasa suke ƙalubalantar malaman sunna saboda ba malamin sunna da za ka zo kai ba daidai bai ce ma daidai kai. Akwai wani tantiri yana nan yana yawo a social media, da ya tashi sai ya tafi wani majalisi a can gaba da Kaduna. A nan majalisin aka mai wa'azi, ya ce to shi irin wannan malaman yake so.
Masu faɗa mana abin da ya dace da mu. Shi kansa ba wannan yaron, wannan wanda yake wani abu, psychiatric aka yi kamata a kai shi ba, a caje shi, a gano yana da hankali ko bai da hankali, a taimake shi ya san waye shi. Amma malami ya zo ya ƙara tunzura shi, ya ƙara taɓarɓarar da shi. To shi sa ku yi haƙuri, dole mutane za su yi, amma ku kuma ku tsaya akan gaskiya, ku faɗi gaskiya bisa adalci, gaskiya bisa adalci. Yanzu duk abin da ake faɗa akan case ɗin malam Alkarmawi ya zo ya faɗa, ya ce in kai mafarki, ya faɗi abin da yake mummuna ma. Shi wannan ba faɗa ya ba, ƙaga mai suke so su, amma shi wannan faɗa in kai mafarki kaga ƙaton raƙumi, wai sai ya ce wai ma'aikin Allah. Tsakani da Allah. Kuma an rubuta petition an kai, har yau ba a kira shi ba, har yau ba a kai shura ba, har yau ba a ce mai kaza ba. Yanzu wannan daidai ne? Wani ya siffanta manzon Allah da hankaka. To za ga duk wani mutum da ya taso, to Ahlus sunna dai ba sa ko shugabanni, za ga malaman da suka fi tsana su ne malaman sunna, saboda in kai ba daidai ba za a kalle ka a ce ma abu kaza ba daidai ba ne, ka gyara. Wannan zo ina magana akan sulhu da ake yi akan tsaro. Akan makalla ba ka tsoron ka a kashe ka? Na ce ai an kashe ni dama na zan mutu. Walam yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Da an kashe ka ranar zaka mutu. Ka kaddara yau zan mutu, amma ba zan dan ƙara kamar koda shekara 100 ne. Ba wai yanzu zan mutu ba, zan dan ƙara shekara 100. Yawwa, misali nake yi. To ko yau zan mutu, in dai Allah ya kaddara yau zan mutu, kila ko mala'ika ya zare raina ina gida, kila haɗarin mota, Allah ya kiyaye, kila wani maƙin Allah ya harbe ka, abubuwa da yawa na iya zuwa. Da haka tsoron mutuwa baya hana ka mutu, amma akan me ka mutu, akan me ka mutu shine ka daina da damuwa da wani mutuwa. Mutuwa sa'a ranka. Wani Laraba suka ce idan ja'a ma la budda minhu fa marhaba. Duk abin da ya zama dole sai ya same ka, in ya zo to barka da zuwa. Da haka duk tsoronka da mutuwa sai ka mutu, duk sanka da mutuwa sai ka mutu. Ka ba wani tashin hankali a nan. Amma ka mutu ka je gurin Allah da izza, ka mutu ka je gurin Allah da izza. Muna gane? To Allah ya ce munafikai ya atabiruna ilaykum idza raja'tum ilayhi, za su rinka ƙoƙarin ba ku uzuri in kun dawo zuwa gare su. Allah ya ce kul ya musamman ya makin Allah, la ta'tadiru, kada ku ba da wani uzuri, lan nu'mina lakum, ba za mu gaskata ku ba. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, haqiqa Allah ya ba mu labari cewa kin zuwa kuka kuna da dama, kuna da yanayin da za ku zo. Wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu, da sannu Allah zai ga ayyukan ku duka, da sannu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga aikin ku duka. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, sannan kuma zo ta rana za a mai da ku zuwa ga masanin abin da ke koye da abin da ke fili. Masanin koye da fili shine Allah. In kai abu a koye, Allah ya sani. In ma a fili kai, Allah ya sani. Duk Allah ya san wannan, ba a koye wa Allah. Shi yasa ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmi, sai ce me? Wa ma kunna ghaibin. Duk abin da kai shi Allah yana nan. Muna gane? Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai Allah ya baku labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa duka. Kuma za a baka labari. Shi yasa idan aka ajiye littafin aikin kowa, wa wudi alkitab fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan irin littafi ne da babban aiki da ƙarami da ya taskace ya ajiye mu. Sai Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, duk abin da suka aikata gashi nan a halarci an kawo. Wala yadhlimu rabbuka ahada, da dai ubangijin ka ba zai zalunci kowa ba. To da haka ya rage na ka zaba abin da zaka. Allah ya ce sai yahlifuna billahi lakum, waɗannan munafikai da ba su yaƙi ba za su rantse muku, za su ringa rantse muku da Allah. Wato Qur'ani ya isa wajen balaga da ƙwarewa. Da a wajen yaƙin fa aka saukar da aya, Allah ya ce za su ba da uzuri, kuma suka zo suka bayar. Allah ya ce sai yahlifuna billahi lakum Za su ringa rantse muku da Allah kuma suka zo suka rantse. Dan gane Qur'ani gaskiya ne. Sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim litu'ridu anhum. Da sannu za su ringa tsantan wato rantse muku da Allah idan kun dawo daga yaƙi zuwa gare su. Litu'ridu anhum, dan ku kauda kai da gare su, kar ku zarge su, kar ku ce sun yi ba daidai ba. Muna gane? Sai Allah ya ce fa'aridu anhum. Allah ya ce ku kauda kai daga gare su din. Ba da ya kaske su ba, ku kauda kai daga gare su din. Allah ya ce innahum rijis. Waɗannan mutanen najasa ne, datti ne su. Ba su da wani amfani a cikin al'umma, domin me? Suna sabotajin addini. Kullum so suke addini kai ya nasara, shi sa ba sa zuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce wutar jahannama, bima kanu yaksibuna, a jaza'an bima kanu yaksibuna. Wannan shine sakamako saboda abin da suka kasance suna tsururuta suna aikatawa na munafunci da ƙoƙarin wato rusa addinin musulunci. Haka shi addinin musulunci da gaske ake. Allah ya ce yahlifuna lakum litardaw anhum. Za su ringa rantse muku don ku yarda da su, ku ce eh suna da uzuri. Sai Allah ya ce fa in tardaw anhum, in ku sun yarda da ku, kun yarda da su, sai rantse mu kun yarda da su, fa inna Allah la yarda 'anil qawmil fasiqin. Lalle Allah baya yarda game da mutanen da suke fasikai ne su. Ai al-kharijina an ta'ati Allah wa ta'ati rasulih, wanda suka fita daga da'ar Allah da da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ki zuwa yaki. Malam ya ce fa innal fisqa huwa al-khuruj, abinda ake nufi da al-fisq shine al-khuruj, fita. Muna gane? Wa minhu sumbiyat al-fa'ratu fuwaisiqa li khurujiha min hujriha lil ifsad. Saboda wannan ne ma ake kiran bera daga cikin, suna daga cikin bera yana daga cikin dabbobin da manzo Allah ya lissafa a hadisi ya ce fasikai ne su. To me yasa? Saboda bera yana fita daga cikin gidansa ya je lalata kayan mutane, ya je ya barna, sai ya kira shi da fasik. To waɗannan su ma sun fita daga da'ar Allah, sun isi wa Allah da'a. Muna gane? To don haka ba abin da zai tsiratar da mu sai me? Sai biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A satin da ya gabata na yi karatu, a cikin karatun sai ne magana akan cewa a ‘yan bida ba sa so a riga karanta Jawahirul Ma'ani. Ashe wannan magana ta tayar da kura. Sai a je YouTube sai a ce wani yana karantawa, wani yana karantawa. To me yasa in an karanta ba za a ringa sawa a rediyo ana ji ba? Mu duka malamanmu suna cikin rediyo, suna cikin TV. Jawahirul Ma'ani ku fito da shi mu ji, yaya kuka fassara shi, menene a ciki? Wai wani yana karanta, wani yana karanta. Na nan ma na faɗa, ni ma na yi makarantar da daga ƙarfe 6 zuwa 7 abin da ake karantawa shine Jawahirul Ma'ani. Malamin mu saboda yana da raha, in na zo ina gefe sai ce Ishaqa banda kai saboda kai mahajubi ne. Ni kuma ana mahajubin nan, ina hijabin nan, amma na wata magana ba ta dai ba kawai sai in ja mata layi. Da haka ni da ni ne zan karanta Jawahirul Ma'ani, abin da zan yi kawai inda barnar take nan zan ringa fito da sun ce nan kun ce kaza, nan kun ce kaza, nan kun ce kaza. Kamar ba muku asiri ake yi, ko za ku ji tsoron Allah ku tuba. Shi ne ake rufa muku asiri, kuma wa'azin da ake muku ba kiyayya ba ce, ko shi Malam Ibrahim bakin ku yake yi ba, so yake ku dawo kan hanya ta daidai, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda Allah za a ce wa'azin Alkarmawi wa'azin da Allah yake so ne? Wa'azin Mansur Kaduna za a ce wa'azin da Allah yake so ne? Wa'azin wane da wani wa'azin da Allah yake so ne? Ku ringa siffanta Allah da dabbobi, ko ku ringa afwan, ku ringa siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da dabbobi? Manzon Allah annabawa ma gaba ɗayan su ya fi su. Allah bai taɓa halittar da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kima da daraja. Amma ba ruwanku, ku sai ku faɗi magana da kuka ga dama. Wani ya ga dama ya ce sama ita ce kansa. To kaga wannan ba daidai ba ne. Ya zama wajibi a karantar da Qur'ani da Sunna.
Ya zama wajibi a ringa karantar da tauhidi. Kuma kamar yadda na gaya muku, saƙonmu na ƙarshe ba da wasa ba ne. Duk wanda ya san bai da ƙuri'a ya je ya samu, ana bayarwa. Duk wanda tasa take da matsala ya je ya zaɓi tasa. Ba wai za mu je mu zaɓe ba ne akan PDP ko NNPP ko APC ko wani abu. Ko a ina kake, ka zauna a jam'iyyarka. Roman dimokuraɗiyya in ya zo ka karɓi kayanka, amma dai ka sai akwai ajanda ta sunna cewa za mu pointing mutum ɗaya, wannan mutumin shi za a zaɓa, kuma za mu pointing sa ba tare da wani interest da muke buƙata ba in ba kiyaye addini ba. Wannan shine abin da za mu yi. Saboda wallahi bari na gaya muku wani abu. Yanda za a tambaye ka ce a Kano wa ya fi wasu, za ka ce in ma yawa ake buƙata muku kowa yawa. Kuma su ahlu sunna, taimakon da Allah ya mu, za su duka masu hankali, za ga su da ilimin addini da ilimin zamani, kuma ka gan su 'yan gayu masu hankali. Ba za ga wani ya biyo kan titi na ihu yana faɗa wani su maganganu ba. Sannan ga sana'a, ga aiki. Kuma abin da Allah mu ya taimake mu shine ka lissafa duk Kano ba wanda ya kai mu masallatan Juma'a. To ba wai masallatan Juma'ar ba, ai hudubar a gane a ji kamar daga Saudiya, to sai mu. Amma sun kaje masallacin sa, aina Fir'auna wa aina Hamana? To ina Fir'auna je, ina Hamana? To wannan masallatan za mu ga mutane gaskiya. Dole wanda za a zaɓa shine wanda zai kare muradin addinin musulunci, wanda zai kare muradin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa da kowa ƙyale shi muke muje abin da ya ga dama, wannan yasa ake ganin kamar ba mu da tasiri. Amma yanzu ka ɗauki sample kawai da unguwan nan, iya unguwan nan, masallacin biyu ke ahli sunna. In ka to ka shiga wajen masallacin Abdulsalam, ahli sunna. In ka zo markas Imam Bukhari, mai zafi ma kuwa. In ka shiga nan Kadawa, Masjidul Qur'an, ahli sunna. In ka je masallacin Malam Adam a Kuntau, ahli sunna. Can gaba a bayan Kuntau, ahli sunna. Masallacin Malam Mu'azzam, ahli sunna. Masallacin Yan Azara, ahli sunna. Masallacin Jambulo, ahli sunna. Masallacin kaza, ahli sunna. Su faɗi nasu, su faɗi nasu. To da muna ƙyale kowa ya je zaɓen da ya ga dama. Wannan sai ka tabbatar za ka nemi sunna. Ba za a zo a zagi Annabi ka ringa yin wani wayo kana so ka fito da wanda ya zagi Annabi ba. In kai wannan ka taro match. Wallahi duk wanda ya wannan ya taro match. Match na farko da ya taro shine Allah. Wallahi Allah ba zai bari ba. Allah ya alƙawarin sai ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ya'simuka minan nas inna kafaynaka almustahzi'in. To sannan mu kuma wanda manzala sallallahu alaihi shine shugaban mu, ai ba yadda za a yi mutum ya zagi mahaifinka kuma ka kulle yarjejeniyar zaman lafiya da shi, ka san babu wannan. Ba yadda za a yi mutum ya zagi Annabi a fito da shi, kuma wanda ya fito da shi mu zira mai ido. Wallahi ko dan gidanmu ne kai, ko shi ya haife mu, to ranar zai gane cewa Annabi ya fi shi a wajenmu. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.